Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Rashin Dace, wanda Mims Queen ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Ajmal ya zo ya yi wa Baby knocking a lokacin da take cikin motanta. To kada ku manta ku kasance tare da ni domin jin ya wannan labarin za ya kasance. Rashin Dace, babi na huɗu. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Buɗe ƙofar ta yi ta fito yana ta mata murmushi. "Baby, me yasa kika zauna a mota ke kaɗai? Ki fito?" Kallonsa ta yi ba tare da ta kula shi ba. Ta rufe ƙofar ta saki tana ƙoƙarin wucewa ya sha gabanta. "Baby, menene damuwanki ne? Naga ina magana kina share ni. Jiya na kira ki kin ce kina da muhimmin abu da zaki yi. Why?" Ɗagowa ta yi cike da ɓacin rai ta kalle shi cikin baƙin glass ɗinta. "Look, I don't have time for all this thing now. Maybe in na ji normal na neme ka." Ba tare da ta saurare shi ba ta wuce abinta. Binta ya yi da kallo. Abokan shi ne suka ƙaraso suna mai dariya. "Kai talaka, ka dage sai ka yi hulɗa da 'yar masu kuɗi. Ga irin ta nan tana wulaƙanta ka, just like that." Girgiza kai Ajmal ya yi, yayin da abokan shi ke ta zancen yadda Baby ke wulaƙanta shi, bai iya tanka su ba, ya bar gun, suna kiran shi amma bai ko waigo inda suke ba. "Farid, ka gani ko? Shi yasa wallahi kuka ga ban kula yaran masu kuɗin nan, su dinga yarfa mutum. Jamil, ka huta abinka, ba yarinyar da za ta raina ka, ni ma ina ga zan haƙura haka nan. Da dai kam yafi, mu je mu lallashe sa, maybe class ya shige, mu je kam." Nan su ma kowa ya kama hanyar class ɗin. "Oyoyo baby, the baby manya, ya zafafa." Beli ta faɗa tana ƙoƙarin hugging ɗinta. Gefe ta yi, mamaki ne ya kama Bili sosai, ita kuma Amina neman guri ta yi ta zauna. "Baby, miyan matsalan ki ne?" Tsagowa ta yi tana kallon Bili, ganin idanun 'yan aji na kansu ya sa ta riƙo hannun Bili. "Mu je waje za ki ji koma meye." Fita suka yi saboda ba lecturer ma a ajin, bai shigo ba, neman guri suka yi suka zauna. "Bibi, faɗa min, ina jinki." Nan Baby Amina ta bata labarin haɗuwarsu da barista da abubuwan da ya faru. Tashi Bili ta yi, kan bura uba. Me ya same shi da zai taɓa wannan kyakkyawar fuskar taki iye? Nan Bili ta yi ta bambami, ganin abin nata ba na karewa ba ne ya sa Baby jawo ta ta zauna. "Bili, I want to see him again wallahi. Tun jiya na kasa mantawa da Abdul, haka kawai na ji ina son sa. Tun da nake ba ɗa namijin da ya taɓa tsayawa muka yi sa'in sa balle ya kai ga marina." Bili sototo ta yi da wuya, ta buɗe baki tana kallon Baby, ganin kallon da Bili ke mata ya sa ta taɓo ta. "Bili, da gaske nake har ga Allah. I really want him. He is so cute and handsome. Please Billy, help me." Kallonta Bili ta tsaya yi tana tunanin rigimar da za a yi kan lamarin da Amina ta zo da shi. "Baby, ki kai Ajmal da sauran samarinki ina?" Tsuki ta ja, "Haba Bili, waɗannan ya kamata ki san ba mazan aure ba ne, na soyayya ne kin sani." Da mamaki Bili ke kallonta, "Kina ganin za su haƙura da ke?" Taba fuska Baby ta yi, "Wannan ai ya zame masu dole, don dole na shiga gidan Abdul ko ta halin ƙaƙa, su kuma in ya so, we can still happen ko bayan na yi aure." Murmushi Bili ta yi tana kaɗa kai. "Haka ne kuma fatawan daɗina da ke Bili, you are very smart." Nan suka tafa suka ci gaba da shirya yadda za su ɓullo ma lamarin har ta samu ta auri Abdul. Dan san ba ta jin za ta iya barin shi sam. "Love, please za ka sauke Hafsat gidan yaya Abdul." Girgiza kai yayi yana dariya. "Ki ce zan dai kai masa amaryarsa." Taɓa fuska Hanifa ta yi tana kallon mijin nata. "Please Kabir, ina so ka yi haƙuri mu ajiye batun Hafsat ta auri Abdul for now, kaga yanzu karatu take. Yaushe ta fara bare a yi zancen aure? Ban so hakan ya zo kuma ya fiddo matsala tsakaninmu da Anti Mai Jidda gaskiya." But Hanifa ai in salamu alaikum anti, na shirya. Sassanyar muryar Hafsat ce ta katse masa hirar da suke. "To sai na dawo my lovely wife, sai mu karasa tattaunawa ko?" Ita ma sallama ta mishi cike da soyayya har gun mota ta raka su. Tana ɗaga masa hannu har mai gadi ya buɗe masu ƙofa suka fita, ya mai da inda Hanifa ta ci gaba.
Da tunanin zancen san ba ta jin zai yiwu. Wato Hafsat, ke na lura gaba ɗaya kin fi son gidan Abdul akan namu ko? Murmushi ta yi tare da rufe fuska da hannunta. Wallahi yaya Kabir, ba haka ba ne, kawai. Kawai me? Ba komi. Anya ko dai aura miki Abdul za mu yi ki je gidan a huta, ya faɗa ya tuntsire da dariya. Kasa bashi amsa sai sanadiyar gabanta da yake faɗuwa. Heart ɗinta na ƙara beating very fast. Cikin hijab ɗinta ta sa hannu ta danna ƙirjinta, gani take kamar Kabir na jin heartbeat ɗin nata. Tun da ta yi wayo ta san kanta take matuƙar jin son yaya Abdulhamid, amma san ba wanda ya taɓa sanin yadda take son shi, saboda Mai Jidda ba ta ji ko zai yiwu za ta iya aurensa saboda yadda take ƙaunar Mai Jidda, amma ba za ta iya karyata zuciyarta ba da ke maitar son shi. Wanda so tari don ta dinga ganin shi take zuwa Kano hutu. Shiru suka yi sanda zuciyarta ke hasko mata abubuwa da dama kan yayan nata. Limshe idanta ta yi tana hasko kyakkyawar fuskar shi. Juyowa Kabir yake yana satar kallonta. Tun ba yau ba ya fahimci Hafsat na matuƙar son Abdul. Kasancewar wata rana ta dawo hutu tana zaune falo ya shigo. Ta tashi don Hanifa ta aike ta. Wayar ta haske bai ɗauke ba. Inda idon sai ya kai kan pics ɗin da ke kan wayar ya ga abokin nashi, sai dai akan pics ɗin an rubuta "I love you ya Abdul." Tun lokacin yake lura da ita koyaushe. Tana yawan satar kallon shi ko leƙen shi, shi yasa yake son ya ga Abdul ya aure ta, ko ba komai zai samu yadda yake so a gunta saboda natsuwarta da kamun kanta. Mun iso, kallonsa ta yi sai lokacin ta lura a gate ɗin suke. Sallama ta mishi ta ɗau akwatin nata, inda baba mai gadi ya taya ta ɗauka zuwa ciki. Rukayya na zaune ta ji muryar, tashi ta yi ta ɗaga labulen windo ɗinta don ta tabbatar ita ɗin ce. Ho, Allah iyayen shishigi da tsugudidi, an iso kenan. Hafsat na jin ta bata tanka ba ta wuce abinta, inda Rukayya ta ci gaba da jefo mata habaici. Cikanki, Hafsat bata ce mata ba. Oyoyo Hafsina, ashe kina hanya. Mai Jidda ta fito cike da murnar ganin ‘yar uwar tata tana murmushi, ita ma Hafsa murmushin take. Sukarya a ci gaba da haushi, ta faɗa da ƙarfi sanda suke shiga ciki. Ko zama ba su yi ba Rukayya ta fito bakin ƙofa. Ke har kin isa ki kira ni da karya don uwarki? Jin ta zagi uwarta ya sa Mai Jidda tashi da niyyar fita, sai Hafsat ta riƙe ta. Don girman Allah anti kar ki kula ta, ki bar ta taitayi. Da ƙyar Hafsat ta hana Mai Jidda magana, ganin tana ta yi ba a tanka ta ba, da ta gaji ta juya, mijin naki yayan naku zai zo ya same ni, wallahi za ku sha mamaki na. Ta wuce ɗakinta, ki yi haƙuri kina zuwa gidanmu ko hutu mun tare ki da rikici. Murmushi Hafsat ta yi ta ce ba komi, a ranta kuwa cewa ta yi, inda sabo kam na saba da hakan a gidan nan. Irin haka yasa ‘yan uwansu Abdul ba sa son zuwa gidan, hatta Hanifa dan ba sa rabo da ƙananan rikici, hakan ke ƙara ɗaga ma Abdul hankali a koda yaushe. Yaya ina su Akram da Ikram da Baby Afi? Sun je school, Afi kuwa ta yi bacci. Tashi mu je kicin mu ƙarasa ko? Nan mai aikin Mai Jidda ta shigar ma Hafsat kayanta, inda Hafsat ta shiga kicin. Ƙarshe ma Mai Jidda bar mata aikin ta. Sanin Hafsat a kicin ba daga nan ba. Cire black suit ɗinsa yayi ya rataya ya koma ya zauna. Shigowa Abdul yayi ya zauna. Na ga alama case ɗin yau ba ƙaramin baka wahala yayi ba, kai dai bari, wallahi ma har ina buƙatar wani ɗan lemu, don case ɗin ya firgita ni sosai. Uwar gida ta kusa kashe amaryarta, tsuki ya ja, murmushi Kabir yayi, to sai ka kula da naka matan na gida, kuma ga ta uku na samo maka. Oh, please. Wallahi I am not in the mood yanzu. Ka san an jima ina da wani case. Kuma suna so su min wasa da hankali. Ai sai haƙuri. Ka san mutane ba a iya musu wallahi. Dogon ajiyan zuciya ya yi, ya ɗau bottle ɗin ruwan ya ƙara, sai da ya zuƙe su duka ya ji daidai ya ajiye, inda ya kwanta kan kujerar yana jujjuya ta yana ajiyar numfashi. Ni ko ya mutuniyarka ta jiya? Ina fata dai komai daidai. Da sauri Abdul ya ɗago ya gyara zamansa. Ka san kuwa jiya sai da ta dawo ta ganni, baka san me ya faru ba. A ina zan sani, sai ka faɗa mun. Murmushi yayi, na mare ta. What? Kabir ya faɗa cikin ɗaga murya. Kai ka mari mace? Me yasa?
Bayan ka san me hakan ke nufi a shari'ance? Ba matsala na bane, ita ta jawo ma kanta. Can you believe wai yarinyar nan ni za ta ba kuɗi, imagine fa. Still dai Abdul, abin da kai ba kai daidai ba gaskiya. Taɓe fuska Abdul yayi. Whatever. Knocking da aka yi a ƙofar ofis ɗin ne ya sa duk suka mai da kallonsu ga ƙofar don ganin mai shiga. Baby ce suka gani, Kabir shi bai gane ta ba, hakan ya sa da ta ce mai hi ya amsa mata, bayan sun gaisa ya ba su waje. What the hell bring you to my office? Murmushi ta yi tare da cire glass ɗinta, tana kallon shi. Ta yi kyau matuƙa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Salamu alaikum, ta faɗa cikin siririyar voice ɗinta. Da mamaki yake kallon ta ya amsa, me ya kawo ki? Haƙuri. Ban gane haƙuri ba. What do you mean? Haƙuri shi nake nufi. Ina so ka yi haƙuri kan rashin fahimtar da muka samu jiya. Yadda ta yi maganar ya taɓa mishi zuciya. Kallon side ɗin da ya mare ta yayi, ganin ta rufe da mayafi sai ya ji bai kyauta ba, saboda yanayin fatar ta dole zai fito. Dakewa ya yi cikin dakakkiyar muryar shi ya ce mata, komai ya wuce, you can go. Sosai ya ƙara burge ta, especially yadda ya yi mata magana. But ya kamata a ce ko ɗan ruwa ne ka yi offering ɗina. Ganin haka ya ce mata ina zuwa, ya fice. Kallon ofis ɗin ta shiga yi, yanayin ofis ɗin ya tabbatar mata da tsaftar shiga ƙamshi. Tashi ta yi ganin suit ɗin shi da hula irin nasu na coat ta ƙarasa, riƙo rigarsa ta yi tana shinshina shi. Ƙamshin sosai yake mata daɗi. Shigowarsa ya sa ta yi saurin sakewa. Tsayawa ya yi riƙe da cup da Five Alive yana kallon ta. Oh, sorry, I am just looking around, ta faɗa tana cije leɓenta da fatan bai ganta ba. But ba gidan zoo bane ko sinima, working place ne. Kallonsa ta yi tana murmushi. So when are you taking me there? Maganar ba zata ta zo mishi. Ɗagowa yayi yana kallonta. Ita ma kallonsa take tana ciza leɓenta. Sun ɗau kusan 5 minutes a haka suna kallon juna. Ringing ɗin phone ɗinta ne ya katse su. Drink, ya faɗa da sauri tare da miƙa mata cup ɗin. No, I have to hurry back. Zan sha. Amma some other time, ka yi haƙuri don Allah. Ba komai. Bye, ta faɗa tana ɗaga mai hannu. Ɗaukan handbag ɗinta ta yi ta fice da sauri. Mamakinta ne sosai ya shige shi. Ita wace irin yarinya ce? Ya tambayi kanshi, sai kuma ya girgiza kai. Why do I care? Tsuki ya ja, ya ci gaba da duba takardunsa. Hakan nan kuma ya kasa yin abin da yake, sai tunaninta me ya kawo ta. Me yasa ta zo wajen shi? Tana fita suka haɗu da Billy. Yes, Billy. I think the first move is wine. Wow, that school baby, let us go. Shiga mota suka inda ta saki Wizkid Crazy. You be calling me, you calling. I be calling you, calling me. Will you die for me? Yes, you are in love, baby. Billy ta faɗa suna ci gaba da bin waƙar kamar su suka yi. Ganin ta ɗau hanyar gida ya sa Billy rage muryar. Babe, ban gane ba, kin san mun yi promise ɗin attending birthday ɗin Baby Zahara, please ki daure mu je. Kin san we are her best buddies, so it won't look good a ce mu ba a gan mu ba. Please, girgiza kai baby ta yi. I am sorry, Billy. Gaskiya ba na jin zan iya zuwa saboda yanzu I am feeling like playing. Kuma in fact kin san situation ɗin face ɗina, please ki sauka kawai ki je, zan baki kuɗin abun hawa da kuma gift. Sosai Billy bata so hakan ba. Amma ta fi kowa sanin halin ƙawar tata tunda bata so ba. Ok, sai mun yi waya. Parking ta yi ta zaro maƙudan kuɗi a jakarta. Ko counting ba ta yi ba ta miƙa ma Bili. Zaro ido Bili ta yi inda ta yi ta washe baki tana godiya ta fita. Ita kuma gogar ƙara cika volume ɗin music ɗinta ta yi ta wuce gida. Oh, Zalimatu. Abinda take faɗa kenan ta shiga falon kai tsaye. What Amina? Jin muryar daddynta da bata expecting ta yi. Hangosa ta yi kan kujera ta nufe sa. Ko maki mun sallama, ya faɗa cikin ɗaga murya. Jiki na rawa ko ta koma tsakar gidan. Sai da ta yi sallama ta shigo. Momi da ke gefensa tana amma Alhaji ki mun shiru.
Ya ce, Momi ta ja bakinta ta yi shiru, wato Amina irin rayuwar da kike kenan ko shiga gida da waƙa, look at irin shigarki, don kar ki koyo halin Turawa da al'adarsu na zaɓi ki yi karatu a nan, amma san Amina hakan bai sauya komai ba, shiru ta yi tana sunkuyar da kai kamar ba ita ba, ganin haka yasa ya mai da kallonsa ga Momi, wacce kan take talabishin ɗin tana kallo kamar gaske. Talatu, duk wannan abun wallahi laifinki ne, don kin ga bana zama, a ce ya ɗaya ki kasa kula da ita, wallahi bana son ji. Nan ya ci gaba da surfe sa da faɗa abin shi, buɗe man fuskar ki na gani. Shiru baby ta yi ta kasa, tana ta taɓa ɗan scarf ɗin nata. Ki cire, ya faɗa, min abin da ya faru har ya mare ki ko? Wa ya marawa? Momi ta tambaya cike da faɗa da ɓacin rai, cirewa baby ta yi har lokacin gun da sauran ja. You see, kin fi laifi, an ɗau lauya kin je kina mai fitsara ko? Tafi Momi ta yi ta tashi, yanzu Abdul ɗin ne ya mari baby, wallahi zan ga uban da zai tsaya mishi a nan Kano. Kan uba, ‘yar tawa zai mara ya ci bulus, wallahi karna ne wannan ma. Daga daɗi har baby kallonta suke tana ta bala'i kamar za ta daki duk wanda ta gani. Talatu, sai kin dawo ke na ga wanda zai tsaya miki in shi ba ki gani ba. Dadi ya faɗa yana murmushin takaici, ke kuma kar ki fasa halin naki na rashin kunya kin ji ko? Dadi na ma je na bashi haƙuri. Yawwa mama na, in haka ne kam kin kyauta a kula a gaba. Momi ƙara kufula ta yi. Wa bebin ta ce ta ba wani banza da ba kowan kowa ba haƙuri? Taɗi jam, nan suka gaisa ita da dadinta. Ƙarshe ma suka fara hirarraki inda ya ɗebo mata su gift da ya siyo mata. Ta ji daɗi sosai. Alhaji Abubakar Margot ya yi suna mai kuɗin gaske. Allah bai taɓa bashi haihuwa ba shekara da shekaru. Sai Allah ya bashi Amina, wanda bayan ita bai kuma samun wasu ba. Hakan yasa ake ji da ita, sai dai kasancewarta ya tilo bai sa yana biyewa gun lalata mata tarbiyya ba. Bambancinsa da mahaifiyarta wacce take bata ‘yar sosai. Abdulhamid yau tun da ya shiga fat, falon shi ke kamshin girki ke tashi komai bai iya yi ba. Ne sakan dining ɗin ya bubbuɗe, girkuna ne aka yi mishi. Wow, yau Hafsat ta zo gidan nan kenan. In dai mai jidda ce da girki Hafsat ta zo gidan abincinsa yake gane zuwan nata. Bai so a gane yana ɗaukin girkin nata, haka yake ɗaurayewa. Ya je ya yi duk abin da ya saba kan ya dawo. Bai so a gane yana ɗaukin girkin nata, haka yake daurewa ya je ya yi duk abin da ya saba kan ya dawo. Sannu da dawowa, mai jidda ta faɗa sanda ta shigo falon. Yauwa, ya faɗa ya shige ciki kamar ba shi ba. Wanka ya fara kamar yadda ya saba ya fita masallacin shi da Akram kamar yadda ya saba. Bayan ya dawo ne ya shiga fat ɗin Ruƙayya, wanda inda sabo ya saba da ƙorafe-ƙorafenta. To yauwa, hakan ne kamar kullum ya fito ya yi fat ɗin shi. Al'adar shi ce in mace bata da girki ya dawo masallaci sai ya shiga ya ga lafiyarta. Zama ya yi a dining inda mai jidda ta yi serving ɗin shi. Ko ba kaɗan ya ci abinci ba, ita kanta ta gane duk sanda Hafsat ta zo ta yi mai girki yana ci sosai, yana jin daɗin hakan ba irin nata ba. Hakan yasa take son Hafsat ta dinga zuwa tun da ‘yar uwarta ce, ba za ta ƙwace mata miji ba. Bayan ya kammala ta tattara ne take sanar mai da zuwan Hafsat ɗin, bari na je na kwanta. Tar da yara na dawo. Okay to. Fita ta yi tana zuwa fat ɗinta ta ce ma Hafsat, ki tashi ki je Abdul na falon shi ku gaisa ko? Hafsat san ba ta son ganin Abdul. Tashi ta yi a hankali ta sa hijab ɗinta ta tafi fat ɗin. Salamu alaikum, ta yi sallama cikin voice ɗinta mai daɗin saurare. Ya amsa mata a dake. Tsugunnawa ta yi, ina wuni yaya? Lafiya, ya aiki? Kalau, ya faɗa kamar wanda aka mai dole. Shiru su duka suka yi a falon ba wanda ya ƙara cewa ɗan uwansa komai sai ita da ke satar kallon shi. Haka kawai ya ji alamun tana kallon shi, yana juyowa suka yi ido huɗu da ita. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin idan mun ɗora. Mu kasance tare da ni da ku a rashin dace babi na 5 insha Allahu.